Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Gwamna Ali ya kori sakatarorin ilimi na ƙananan hukumomi guda 23 a Sokoto. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Gwamna Ahmad Ali na jihar Sokoto ya kori sakatarorin ilimi na ƙananan hukumomi guda 23 da ke faɗin jihar. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban makarantar firamaren Sabon Birni ya bayar da shaida a gaban kotun ƙarar zaɓen gwamna. Rahoton ya nuna cewa shugaban makarantar ya ba da shaidar cewa mataimakin gwamnan bai yi wannan makarantar da aka yi cewa ya yi ba. Gwamnan ya umarci sakatarorin da aka kora da su miƙa aiki ga mataimakansu. Sakataren yaɗa labaran mai girma gwamna Abubakar Bawa ne ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba 21 ga watan Yuni. Ya ƙara da cewa wannan mataki na korar shugabannin zai fara aiki nan take. Rahoton Leadership ya yi kirarin cewa wannan yunkurin na gwamna na zuwa ne a daidai lokacin da ake sauraron shaidu a kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar Sokoto. Kotun ta gayyaci Malam Abdullahi ya bada shaida a ƙarar da ɗan takarar gwamna a inuwar PDP Sa'idu Umar ya shiga, yana ƙalubalantar nasarar Ali a zaɓen 2023. Umar ya ce mataimakin gwamna Muhammad Ali Idris Gobir bai cancanci tsayawa takara ba bisa hujjar cewa bai yi makarantar firamare. Lauyan ɗan takarar PDP SI Amin San ne ya gabatar da ƙoraf. Ya gabatar da malamin makarantar wanda yake nuna wa kotu bayanan waɗanda suka kammala firamaren tun daga 1981 zuwa 1987. Shugaban makarantar ya gabatar da tarin takardu waɗanda suke nuna cewa Gobir bai halarci makarantar ba. Hakanan lokacin tambayoyi, Malam Abdallah ya faɗa wa kotu cewa shine shugaban makarantar na yanzu. Kuma ya yi bayanin cewa an sauya sunan makarantar daga Town Primary zuwa Model Primary School. Korar sakatarorin da gwamna Aliyu ya yi a ranar da aka saurari wannan shaida a kotu ya sa an ce yin hakan kariya ce ta ƙara kare yunƙurin faruwar hakan a nan gaba. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.